Bismillahir Rahmanir Rahim. Maryama, kashi na 30. Da kallo ya bita kafin ya maida hankalin shi kan wayar shi da ta ɗauki tsuwa. Samira ce akan wayar, don haka ya ɗaga gami da kwanciya bisa kujerar. Sun daɗe suna waya, inda ta sanar mashi sun iso har ta haɗa shi da Hajjan. Suka gaisa, sannan ta fara tambayar shi ina yake, me yake yi, waye a kusa da shi. Ire-iren waɗannan tambayoyin har ya fara haddar su. Dan wajibi ne kullum sai ta masa su idan ya fita ko idan ta fita. Daga ƙarshe ta tambayi ko ya ba direba waccan yarinyar ya kai ta park. An takaita mata maganar kawai ya ce i. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke da sai da ya matsar da wayar daga kunnen shi. Sannan da suna wayar kafin su yi sallama. A ɗan hanzarce miƙe yana ɗaukar car keys nashi da ATM, sai wayar shi da ya sanya ta aljihu. Sannan ya shiga ko ina na ɓangaren ya kashe komai. Kana ya fito ƙofar shiga falon ma ya sanya mata coat ya wuce yana tunanin abin da zai aikata. Mai gadi ya tura ya kira masa Maryama a boys quarters, shi kuma ya jingina da motar yana karkaɗa keys ɗin da ke hannun shi. Tafe take tamkar iska zai kada ta a ƙasa, babu komai a hannunta, hatta kayan da ke sanye jikinta ma na aro ne. Ya daɗe yana karantar ta kafin ta iso, ya ɗauke kanshi. Gaban motar ya buɗe mata ta shiga, sannan ya fito mai gadi suka yi magana na minti 2. Kana ya shiga motar ya tada suka bar gidan. Isowarsu ba jimawa aka fara harmar tafiya. Sosai ta mamakin ganin shi ma ya shiga cikin jirgin. Ya zauna a seat da ke gefen nata, sai dai ta ɓoye hakan a ranta, ta ja bakinta ta yi shiru. Tafiyar 1 hour 30 minutes suka yi daga Nnamdi Azikiwe International Airport, Abuja zuwa Yola Airport. A hankali Maryama ta limshe idanunta, zuciyarta na bugawa lokacin da suka fito daga flight ɗin. Kalle-kalle Alƙasim ya fara, zuwa wani lokaci ya hango wanda yake nema tsaye jikin mota. Ƙarasawa suka yi dukkaninsu suna murmushi. Ya miƙa mashi hannu suka cafke, sannan suka rungume juna. "Longest time, Imran," cewar Alƙasim. "Wallahi fa Kasim, gaba ɗaya ka share mu, ni na isa in share ku? Yanayin aikin ne kawai sai a hankali, amma yanzu ba gani ba, a dalili dai ya kawo ka, wanda tun ɗazu nake tambayar ka amma baka bani amsa ta ba. Kar ka damu abokina, yanzu dai mu je kar yamma ta yi, dan yau nake son komawa Abuja insha Allah." Suna ƙoƙarin shiga motar Imran ya kalli Kasim yana tambayar shi ƙasa ƙasa, "Wannan haɗaɗɗiyar chick ɗin fa?" Dariya Kasim yayi ya ce, "You want to change, Imran." Baya ya buɗe wa Maryama ta shiga tana gaida Imran, sannan suka shiga gaba. Sosai suke hira irin na yaushe rabo har suka iso Mubi roundabout, inda Imran ya sauka, Kasim kuwa ya koma driver seat, sannan ya umarci Maryama ta dawo gaba. Babu musu ta dawo gaban. Kasim ya leƙo da kanshi ta cikin glass ɗin mota ya ce, "Ka gaishe min da Modibbo, ka sanar da Innayi kuma ta aje min kwasam bicaɓɓal kafin in dawo, dan a can zan yada zango kafin in wuce. Kar ka samu damuwa, in dai nono da fura ne ai ka san gidanta ka zo." Daga haka ya tare keke napep ya shiga. Kasim kuma ya ja motar Imran ɗin da ya sa shi ya kawo mishi suka ɗau hanya. Yana sauka daga kan babbar gadar nan ta River Benue ya kalli Maryama da yanayi na tashin hankali ya kasa barin fuskar ta ce, "Daga nan fa babu inda na sani." Da taimakon Maryama tana nuna masa hanya har suka shigo Gombe. Lokacin ana ta kiraye-kirayen sallar la'asar. Garin yana nan yadda ta bar shi shekara ɗaya baya, sai ɗan sababbin gine-gine na shaguna da gidaje da aka samu. Ƙirjinta ne ya tsananta bugu lokacin da suka iso daidai kwanar da za ta sada ka da layinsu. Anguwar tana nan yadda take, sai ma ƙara lalacewa da ta yi. Slowly yake tafiya da motar yayin da ƙirjin Maryama ke tsananta gudu na mai za ta je ta samu, za su karɓe ta ko a'a. Ruɗewa ta yi a lokaci guda kuma gabanta ya yanke ya faɗi ras lokacin da suka iso daidai ƙofar gidansu, amma ta ga wayan babu sai fili fetal, babu alamar gida ya taɓa wanzuwa a wajen. Mutsuka idanuwa ta yi, wai ko shine bai gwada min daidai ba, amma ko da na buɗe still fili na gani, babu gidanmu, babu dalilin shi. Wani irin ɗirkowa na yi daga motar bayan na buɗe na fito ina ƙarewa layin kallo. Idanuna bai tsaya ko ina ba sai gidan da ke ƙarshen layin. Gidanmu da Hammaje, sai dai saɓanin tunanina hango shi na yi babu rufin saman shi, kana babu katangar da ta zagaye gidan, sai ɗakunan da nake iya hangowa daga inda nake sun yi baƙi ƙirin. Saura kaɗan su ma su rasa garkuwarsu, don duk sadda aka yi iska mai ƙarfi tabbas za su iya rubtowa su faɗi. Kallo ɗaya za ka yi wa gidan ka fahimci lallai wuta ce ta tashi a ciki ta cinye gidan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na furta ga mamaki na, hawaye ko ɗigo babu a idanuna, sai wani irin haske da nake gani yana ƙoƙarin dusashe ganina. Kana na fara jin kamar ana zuƙe min jinin jikina. A hankali na ji ƙafafuna suna ƙoƙarin kai ni ƙasa, na yi saurin dafe motar da ƙarfi. Me ya faru? Ina su innar mu? Ina suka tafi? Ina ne gidan naku? Na jiyo muryar shi sama-sama yana tambaya ta, sai dai ban samu zarafin bashi amsa ba. Na tsinkayo wani muryar da ba zan taɓa mantawa da shi ba, yana faɗin, "Subhanallah, Maryama, me yake aikatawa a nan?" Da hanzari na jiyo tabbas shi ne. Shi ɗin ne, Zubairu ne mai gidan Hammaje. Cikin rawar baki da haɗe kalmomi na ce, "Oga Zubairu, Ina inarmu, ina Hammaje, ina Fati da Salima, ina Baffa, ina Umai mata? A jere na mashi tambayar ba tare da na ja ko da numfashi ba. Bai bani amsa ba sai tambayar da ya ƙara min. Me kike yi a nan, Maryama? Ya faɗa yana jujjuyawa kamar mai son tabbatar da babu wanda yake wajen. Lallai ki gaggawar barin wajen nan kafin wasu su ganki, in ba haka ba abin da zai faru na tabbata sai ya fi wanda ya faru watannin baya ƙazancewa. Lallai ki bar wajen nan yanzun nan. Bawan Allah, ku bar wajen nan domin tsira da rayuwarku. Dan Allah. Zubairu ya faɗa yana kallon Kasim da gaba ɗaya suka ƙarar mashi da man kanshi. Oga Zubairu, ina ina ta, ina Hammaje? Maryama ta faɗa da wani irin kururuwar da ya janyo hankalin ilahirin jama'ar da ke eriyar anguwar. Toshe kunnuwa Kasim yayi, Oga Zubairu ko wani irin zabur yayi. A daidai lokacin ne kuma Umar su Umaima ta fito daga cikin gidansa. Zaro ido tai tana kallon Maryama kafin ta rugo da wani irin gudu tamkar ba cikin girma ba. Ta zo ta yi wa Maryama wani irin wawan damƙa, ta fara ihu kamar mahaukaciya da faɗin, "Jama'a ga ta nan, jama'a ga ta nan. Shegu dangin jaraba, ga ɗayar ta dawo." Shi ne kawai abin da Umar Umaima ke faɗa, tana ci gaba da takumar Maryama. Da hanzari Oga Zubairu ya ja Kasim yana ƙara jaddada mashi ya ƙwaci Maryama fa su bar wajen nan tun kafin lokaci ya ƙure masu. Kankace mai wajen ya fara ɗinkewa da mutane, baka jin komai sai hayaniyar jama'a. Shikenan Kasim, kana zaman ka lafiya, gashi yau ka kawo kanka da kanka mahallaka. Zuciyar Kasim ta faɗa mashi tuna gargaɗin da wannan mutumin ya mashi ne ya sa shi zagayawa ta ɗaya ɓangaren, inda wannan mata mai siffar mahaukata ta riƙe wuyan Maryama kuma babu wanda ya yunƙurin ƙwatar ta a wajen. Hannu ɗaya ya sanya ya fincike hannun matar daga wuyarta. Gefe guda Maryama ta faɗi tana wani irin tari don ba ƙaramar shaƙa ta mata ba. Baki ya buɗe da niyyar tabbatarwa wannan mata ba ta da hankali, amma sai maganar shi ta katse sakamakon wasu gungun matasa da suka tunkaro wajen. Kallo ɗaya zaka masu ka fahimci shaye-shaye ya riga da ya gama yi wa rayuwarsu illa. Kowannensu ɗauke da makami kamar sanda, adda da sauransu. Inna lillahi, Zubairu ya faɗa yana dafe goshinsa. Da sauri ya raramo hannun Maryama wacce tana gama tarin ta ƙara tunkarar Umma, idanunta sun bushe ƙam babu alamar ɗigon hawaye. Tana tambayar ta ina innata, ina Hammaje. Da sauri ya cusa ta gaban motar yana ƙoƙarin rufewa. Waɗannan matasan suka iso. Ina ina take mu far mata, ina take mu ƙaddamar mata? Wani wawan zabura Kasim ya ganin sun tunkari motar shi. Bisa jagorancin Umma, a 80 ya kama handle ɗin zai buɗe kenan. Rim ya ji saukar wani muƙeƙen sanda a muƙamuƙinsa. Rumtse idanu ya da ƙarfi yana ci gaba da buɗe motar da yake jin yadda suke ta farfashe gilashinta a ƙoƙarinsu na ganin sun ciro Maryama. Ya tabbata zuwa lokacin bayan wannan motar ta tashi daga aiki don ruwan sanduna da ta sha. Ƙara mai ƙarfi Maryama ta saki lokacin da ya samu nasarar shigewa motar, zuciyar shi cike da mamakin me yasa babu wanda ya yi yunƙurin taimakon su sai Zubairu kawai, shi ma a tsorace yake. Sai dai zuciyar shi ta bashi amsa da cewa kowa gudun rayuwarsa yake. Cikin zafin nama ya kamo Maryama ta kwanta lif a jikinsa sakamakon wani sara da ɗaya daga cikin mutanen ya kawo mata bayan ya fasa gilas ɗin gefen da take. By mistake ya ɗan samu gefen hannun Kasim kaɗan. Cike da kiɗima ya yi wa motar ki ya zabura, ya zabure ta da mugun speed da gudu. Yaran suka bi shi suma. Da hannu ɗaya yake driving ɗin, hannu ɗaya kuma na riƙe da Maryama ta zama kamar mutum mutumi. Ita ba ta duniyar mu kuma ba ta wata duniyar, tana dai tsaka-tsaki. Sosai yake sharara gudu har suka fito bayan gari, inda ya tabbatar da sun riga da sun tsere musu. Sannan ya ja wani irin wawan burkin da ya dawo da ita hayyacinta. Kanshi ya ɗaura bisa sitiyarin yana mai da numfashi sama-sama tare da jin irin azabar da muƙamuƙin shi ke mashi na sandar da ya sha da kuma yankar da aka mashi, duk da bai shiga sosai ba amma yana ɗigar da jini. Sai a lokacin Maryamu ta samu damar fashewa da wani irin matsanancin kuka. Tana kiran innar mu, ina kika tafi kika bar ni? Maryamu, ke baki ji shakkar tafiya ki bar ta ba? Dan ita ta tafi ta bar ki laifi ne? Za ki rufe min wannan bakin ki faɗa min inda zan kai ki ne, ko sai na jefar da ke a nan na yi wucewa ta? Kasim ya faɗa a fusace yana ɗagowa gami da watsa mata wani irin kallo ta kasa fassara shi. Ina zan kai ki yanzu? Dare yana yi. Dole ne in koma Abuja a yau ɗin nan. Ina ne gidajen sauran relatives ɗin naki? Ya faɗa cikin ɗaga murya ganin ban ce komai ba sai kuka da na ci gaba da yi. Bana da kowa yanzu. I have nobody. Sun tafi sun bar ni su ma. Na faɗa da wani irin murya mai karya zuciya. Kamar ya baki da kowa? Daga sama kika faɗo ne? Ina ne relatives ɗin naki suke, malama? I have to go back inda na fito yau ɗin nan. Ya faɗa da kaushin murya wanda ke nuna yana jin haushinta sosai zuwa yanzu. Sai dai ko in koma wajen Ummar su Umaima, ƙilan ta faɗa min inda su innar mu suka tafi, ko kuma in samu Umaima a gida. Ita na san ba za ta guje ni ba. Na faɗa muryata tana rawa. Ina ne gidan su Umar yake? Ya tambaye ni da sauri. Da hannu na nuna mashi baya sannan na ce, ita ce muka bari a can ai.
Zaro ido ya ce, "Wannan mahaukaciyar matar?" Hawaye na ci gaba da wanke min fuska. Na ce, "Tana da hankali, Umar su Umaima." Katse ni yadda ta hanyar daka min tsawa da faɗin, "To sauka ki je tunda tana da hankali." Ga mamakin shi handle ɗin ta kama za ta sauka kuwa. Cikin fusata yi wa motar ki ya ƙara figarta da ɗan banzan gudu. Babu shiri Maryama ta saki handle ɗin ta dawo baya baya ta faɗa gefen damtsen hannunsa da ke ɗigar da jini kaɗan kaɗan har lokacin. "Wash, it hurt," ya faɗa da ɗan ƙarfi don abin ya zo masa ne unexpected. Ƙara tasowa ne sakamakon tudun da muka hau na bugu da kujerar da nake zaune bisa. Rumtse idanuna na ina addu'ar neman sassauci daga Rabbi. Gudu kawai yake ba tare da ya ƙara kallon ko gefen da nake ba har muka dawo Yola lokacin rana har ta faɗi. Wani anguwa da ban san shi ba na ga mun shiga. Zuwa yanzu ya rage ƙarfin gudun da yake yi a hankali. Ya baki motar gefen wani babban gida. Ba babba a gini na zamani ba, babba a faɗin fili don shi kaɗai kawai ya cinye layin anguwar ta gefen gabas. Daga waje kana iya hango fat-fat da ke gidan masu yawan gaske, aƙalla zai kai fat 10 a hasashe. Sai babban masallaci da ke manne da gidan da wani babban baranda mai girman gaske da ke ɗauke da alluna jeri-jeri wanda ke alamta lallai wannan gidan gidan malamai ne kuma ana ɗaukar karatu a ciki. Imran ne ya fito daga cikin gidan dalilin kiran da Kasim ya mashi na cewa ya dawo. "Subhanallah, me ya same ka a hannu haka?" Kafin ya bashi amsa idanun shi ya sauka akan motar shi da aka yi wa ɗiba albarka. Inna lillahi. Kasim, hatsari kuka yi ne? Girgiza kai Kasim ya da faɗin, "Please Imran, mu je nearest chemist a min dressing na wajen nan, it is paining." "Okay, hanzarta mu je, you know dole ya ciwo ai. Idan ka samu accident sai ka bar motar a can, ai ka hau motar haya. Amma ga ciwo kuma ka ƙara driving har tafiyar one hour. Ka kai ta wajen Innayi before mu wuce." Sai a lokacin Imran ya lura da Maryama da ke tsaye, so innocent, tana ta jujjuya fingers ɗinta. Bai ce komai ba na yanayin da abokin nasa ke a ciki. Ya fito wani almajiri cikin almajiran da ke wajen suna ciccike butoci da ruwa don magariba ta kawo kai. "Salmanu, ka kai wannan wajen Innayi, ka ce mata baƙuwar Kasim ce. Mun je wani waje, muna zuwa yanzu." Maryama ba ta yi musu ba, ta bayan yaron dan ta ji gaba ɗaya abin da suke tattaunawa a kai. Sai da ta shiga ta raina kanta don duk girman gidan a waje ta ciki ya fi shi girma, tamkar anguwa ce. Idan ka shiga sai ka samu gidaje a ciki. Kowane ɓangare da ƙofar shigar shi. Direct sashin da ya fi kowane girma yaron ya kai ta. Har cikin wani madaidaicin falo da babu komai cikinsa sai shelves da ke shaƙe da takardu na addini da kuma lallausan kafet da ya zagaye falon. Kana tafkeken tiban bango da ke maƙale. Shikenan abin da ke falon. Wata 'yar dattijuwa ce fara sal duk da jikin tsufa, amma za ka fahimci irin hasken da take da shi. Zaune gefe bisa dardumar sallah, hannunta ɗauke da tasbaha, tana azkar na yammaci. "Ina yi in ji Hamma Imran in kawo matar nan, wai baƙuwa ce suna zuwa." Yaron ya faɗa bayan sun yi sallama a falon. Katse azkar ɗin tsohuwa Innayi ta yi tana faɗaɗa murmushinta ta ce, "Lale maraba da ke, shigo mana." Ƙarasowa cikin falon Maryama ta yi a dandaliri ta rakuɓe gefe ta zauna tana gaida Innayin. Ba tare da ya zaune ba aka fara kiraye-kirayen sallar magariba. Da haka ta buƙaci buta da bayi don ko sallar la'asar ba ta yi ba. Alwala ta ɗauro bayan Innayi ta haɗa ta da wata 'yar jikarta da ta kawo abinci daga sashen su ta nuna mata toilet. Wani da dumar ta bata gami da hijabi ganin ɗan gyalen da ke kanta. A nan suka gabatar har isha'i. Wajajen ƙarfe 7:30 ta jiyo sallamar su daga bakin ƙofar. Da farko har ta fara fidda cewa ko dai ya ajiye ta ya gudu ne, sai dai zuciyarta na ƙaryata hakan. Dan a wajenta shi ɗin mutumin kirki ne mai taimako don Allah. Shigowa suka yi su uku, Imran da Kasim, sai wani tsoho mai cike da kamala da dattako da ta ji sun kira da Modibbo. Modibbo malamin Kasim ne, tun yana ɗan shekara 5 aka kawo shi almajiranci wajen Modibbo. Ganin irin ƙanƙantar shekarunsa ne ya sa Modibbo shigar da shi cikin zuriyarsa a lokacin. Imran shi ma yana ɗan shekaru 5 kuma shi ne jikan Modibbo na farko. Dan babban ɗan shi hakan ya sa tasu ta zo ɗaya. Tun daga lokacin ya zama ɗan gida har zuwa gama karatun shi ma bai koma ƙauyensu ba. Daga yake yana sha'awar boko, malam bai tauye su ba, ya sanya su da sauran yara har Allah ya ba su sa'a suka gama suka zama wani abu. Yanzu haka Kasim yana aiki da hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta Najeriya ce. Shi ko Imran babban likita ne a nan Yola. Duk abin da uba ya kamata ya samu a wajen ɗa na gari, Modibbo yana samu wajen Kasim. Sai da aka fara tura shi ƙasashe ne ma ya rage zuwa, amma da duk bayan wata 2 sai ya zo. Matar shi Samira kuwa a Unimaid Maiduguri suka haɗu lokacin tana digiri aji biyu, shi kuma yana masters aji biyu. Haka Allah ya haɗa soyayyarsu har suka yi aure.
Yanzu kimanin shekaru 10, amma Allah bai ba su haihuwa ba kuma bai taɓa damuwa ba.